Baby Zuma kashi na 19. Jamsi tana kwance ta kasa ko miƙewa, gaba ɗaya haushi ya tuge ta tafiyan da zai yi bar ta cikin wannan yanayi. A hankali ta ce, "Honey, za ka iya aure na?" Arif da mamaki ya kalli James ya ce, "Aure kuma? Ban shirya aure yanzu ba, kuma ko aure zan yi ai ba zan auri wacce muka yi hulɗa da ita ba kafin aure." James bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, don har ga Allah ita kam tana son Arif, kuma in ba auren shi ta yi ba ba za ta samu sukuni a zuciyarta ba. Banza da ita yayi ya gama shirin shi tsaf, sannan ya ajiye mata bandar ɗin kuɗin 'yan 1000 ɗaya, sannan ya ce sai ya dawo anjima. Ko lallashi bai yi ba ya fita. Haushi da baƙin ciki ya kama James ganin ko lallashinta bai yi ba. Arif ya so ya biya gidan Yasir amma ya wuce gida, gashi ko waya ba su yi ba kwana 2, kuma ya san ba shi da lafiya. Ko da ya je gida, parking ya shiga cikin falo, ya ga kowa a falo. Part ɗin Ammi ya wuce ya same ta tana waya a bakin gado. Super ya hau bed ɗin ya rungumo ta ta baya. Ammi ije wayar ta yi bayan ta gama ta ce, "My son, na ga alaman gaba ɗaya ba abin da yake damun ka. Wannan halin da muke ciki bai sa ka natsu ka kama kanka ba. Amma ka yi nan ka yi nan, abin da kake yi kenan." Arif ya ce, "Ammi, to ki daina min faɗa, na ga kamar ma kin daina so na," ya faɗa kamar ƙaramin yaro. Ammi ta ce, "Kai ko da an yi magana ka ce ina maka faɗa." Ta riƙo hannun ta ce, "My son, ba faɗa nake maka ba. Kai ka san kai ne farin ciki na, to amma kai ɗin ne ka girma amma baka girma ba." Arif ya turo baki ya ce, "Ami, to ai na ce miki wurin Yasir na je, kuma kin san ba shi da lafiya ne." Ami ta ce, "Na sani my son, amma dan Allah ka natsu, kar ka ƙara zuwa ko ina. Kaga an jima Daddy yana son magana da kai." Arif ya ce, "To Ami, I promise ba inda za ni yau." Amma ta ja matan shi ta ce, "Yauwa my boy." Sannan ya kwantar da kanshi a cinyar Ami, ita kuma ta shafa yawaltaccen gashin kanshi da ke ta faman baza ƙamshi lif lif. 8:20, kowa yana falon Granny amma banda Ifti. Arif ya so ya ja Amma da wasa bayan ya gaida ta, amma ya fahimci gaba ɗaya ko kallon inda yake bata yi ba balle ya samu fuska. Ko ba komai ya san ya yi missing ɗinta gaba ɗaya, sai ya ji ba daɗi. Duk da daman ba shiri suke ba, amma ko ba komai Granny ɗin shi ce, zai so ya yi wasa da ita kamar yadda suka saba. Daddy ne ya shigo daga baya, nemi guri ya zauna, sannan ya kalli Arif da ke gaida shi. Daddy banza da shi ya kau da kai ba tare da ya amsa gaisuwar ba. Ya fara magana, "Abin da ya tara mu a nan shine akan Arif da yaran da ya ɓata ma rayuwa." Amma haushi ne ya ƙara kama ta, gashi ba daman magana. Arif duk ya ji ba daɗi yadda Daddy ya yi mishi, kuma ga wani takaici kuma. Sannan Daddy ya ce, "Don haka ni da Granny mun yanke shawaran gobe insha Allahu za a aura maka ita." Da sauri Arif ya ɗago, idanuwan shi suka yi jazir, ya kalli Daddy. Ami ta miƙe tsaye ta ce, "Wallahi ɗana ba zai auri karuwar yarinyar nan ba. Haba don Allah, a ce gaba ɗaya ka kasa yadda da yaronka, an haɗa baki an mishi sharri amma kai ka yadda, to in dai ina raye wallahi ba zan bari ya aure ta ba." Daddy ya ce, "Amina nake faɗa ma wannan magana? Ko kin manta ni ɗin mijinki ne? Ke kanki a ƙarƙashi na kike, balle ɗan da kika haifa kike taƙama da shi, shi ma ɗin a ƙarƙashi na yake, kuma ba sharri aka yi mishi ba tunda komi a bayyane yake." Ami ta ce, "Daddy, amma ai wannan zalunci ne, yanzu ku ce za ku haɗa shi aure da karuwa, ni dai ba da yawuna ba muddin ya aure ta wallahi." Sannan ta kalli Arif ta ce, "Arif, kar ka yadda da wannan haɗin, ba zan bari a ɓata maka rayuwa da auren karuwar titi wacce ta gama zubar da mutuncinta a titi." Daddy ya ce, "Ni kuma muddin kika ƙi barin ɗanki ya ƙi amincewa da auren nan, wallahi a bakin aurenki. Dan ba zan bari mutunci na ya zube a idon al'umma ba. Mutunci na ya fi min komi bayan mahaifiyata wallahi. Don haka na gama yanke hukunci, goben nan za a ɗaura mishi aure da ita, ko kina so ko baki so, haka shi ma Arif ɗin." Yana gama faɗin haka ya tashi ya fita a falon. Granny kuwa tana zaune bata ce komi ba. Arif da kanshi da ya riga ya ɗaure da maganar Daddy, ga abin da ya faɗi akan ammin shi, duk akan shegiyar yarinyar can da kuma Dr. Anwar, wallahi sun cuce shi. Sannan ya ɗago ya kalli Ami da gaba ɗaya ta yi mutuwar tsaye ta kasa cewa komi, sannan ya kalli Granny da take ƙoƙarin shigewa cikin bedroom ɗinta. Da sauri ya riƙo ƙafar ta ya ce, "Granny, dan Allah ki yi ma Daddy magana ya janye maganar shi. Wallahi bai ma yarinyar nan ciki ba, ban taɓa koda kusantar ta ba. Kuma ku jira ta farka ku tambaye ta, wallahi ban mata komi ba. Granny, ki yadda da ni, ban yi komi ba, kar ki sa Daddy ya min auren dole, na san ke ce kawai za ki iya hana Daddy akan maganar nan." Granny ta ce, "Arifu kenan, aikin gama ya riga da ya gama tun lokacin da nake cewa ka fito da mata a yi maka aure, ka fito da ita. Duk da haka bai faru ba, to gashi yanzu za ka yi na dole tunda ba ka yi na lalama ba.
Wallahi ko da a ce za ta farka ta ce sharri aka maka ba ka yi komi da ita ba, sai ka aure ta. Tana gama faɗin haka ta wafce ƙafarta a hannun shi ta shige cikin falo ta bar su a zaune. Arif ya kalli Ammi wanda hawaye ya fara wanke mata fuska. Da sauri ya tashi ya je kusa da ita ya riƙo hannunta yana murzawa a nashi ya ce, "Ammi, ki yi haƙuri, saboda ni Daddy ya yi miki abin da bai taɓa miki ba. Ammi, wallahi ban ma yarinyar nan komai ba, ki yadda da ni, amma tunda sun ce na aure ta na amince zan aure ta. Dan Allah Ammi, kar ki ƙoƙarin hana ni, na roƙe ki, bana son ku samu matsala da Daddy, kuma na miki alƙawari da kanta za ta gudu ta bar gidan nan." Ya ƙarasa magana bakin shi na rawa. Ammi ba tare da ta ce mishi komai ba ta shafa kanshi ta gyaɗa mishi kai, sannan ta tashi ta fita a falon Granny. Arif hawaye ne masu zafi suka zubo mishi na takaicin ammin shi na kuka, ga kuma baƙin cikin da ake so a sa shi. Wallahi ya ɗaukan ma kanshi alƙawarin ko da ya aure ta ba za ta taɓa jin daɗin zama da shi ba, balle ta ji daɗin aure. Daga ranar tamkar ta shigo maƙabarta ne da kanta, sai ya gana mata azaba da da kanta za ta nemi rabuwa da shi. Washe gari gurin ƙarfe 1:30 aka ɗaura auren Nadra da Arif. Arif ko halattan wurin bai ba, don ya ce wallahi ba zai je ɗaurin auren ba, shi ya sa ya sha baccin shi, don ko a daren ya so ya kwana gurin James ko zai samu sauƙin abin da yake ji, Ammi ta hana shi fita, don ko wallahi ba zai zauna a gidan ba balle baƙin ciki ya dame shi. Wasu daga cikin 'yan uwan shi sun zo, duk da Daddy ya ce ba taro za a yi ba, duk wani shagali sai bayan auren za a yi shi tunda amarya ba ta da lafiya har yanzu. Arif ko da ya ji dawowan su Daddy ya tabbatar mishi da cewa an ɗaura auren, shi mamaki ma yake, wai shi ne yau ya zama miji an ɗaura mishi aure, abin da bai ma sa a lissafi nan kusa ba, kuma auren ma ba da wacce yake so ba sai wacce ya tsana. Tsaki ya sannan ya ɗauki wayar shi da ke ajiye, missed calls ɗin James ne da tarin yawa, don tun jiya take neman shi bai ɗauka ba. A ƙasa kuma ya ga missed call ɗin Yasir har uku. Namban Yasir ya yi dialing. Ringing biyu ya ɗauka. Arif ya ce, "Sorry my friend, ka kira bana kusa da phone ɗin ne." Yasir ya ce, "Arif, za ka yi aure shine baka faɗa min ba, sai da Daddy ya kira ni ya gaida ni da jiki sannan yake gaya min za ka yi aure. Ni ban sani ba." Tsaki Arif ya ce, "Yasir, dan Allah ka daina min maganan wani aure. Ni fa ban san Daddy zai min aure ba sai jiya. Asali ni bana son auren, balle yarinyar da Daddy suka aura min, ni fa ko magana bana so." Yasir ya ce, "Arif, what do you mean? Kana nufin ka ce min Daddy auren dole ya maka ko me?" Arif ya ce, "Yes, of course." Dariya Yasir ya kwashe da shi, "Amma abin nan ya ɗaure min kai. Ta ya Daddy zai maka irin wannan auren? How comes?" Arif ya ce, "Ba dariya kake min ba? Na gode." Yasir ya san Arif zai iya kashe waya ya ce, "No my friend, I'm so sorry. Wallahi kawai abin ne ya bani mamaki shi yasa, amma ka faɗa min me ya faru har haka ta faru." Arif ya ce, "Kan dai wannan abin da ya faru shine Daddy da Granny suka ce dole sai na aure ta tunda ni ne mata ciki. Kuma wallahi Yasir ban yi komi da yarinyar ba, asali ma ƙin yadda ta yi a lokacin, kuma za a ce har ciki ne mata?" Yasir ya ce, "Oh my God, me yasa su Daddy ba su yi bincike ba suka yi gaggawan yanke maka hukunci haka? Gaskiya bai dace ba. Ya kamata Daddy ya yi binciken abin sosai." Arif ya ce, "Yasir, ka manta Daddy ne? Shi fa duk abin da ya san zai zubar mishi da mutunci bai san shi ko kaɗai, balle Dr. Anwar har turo mishi bidiyo na da ita, dole shi yasa ya yi saurin yanke hukunci." Yasir ya ce, "Gaskiya Dr. Anwar bai kyauta maka ba." Arif ya ce, "Wallahi Dr. Anwar sai ya gane kuren shi akan sharrin da ya min. Ita kanta shegiyar yarinyar da aka ɗaura min aure da ita da kanta za ta gudu ta bar gidan, don wallahi ba za ta taɓa samun farin ciki a tare da ni ba." Yasir ya ce, "Arif, kar ka faɗi haka, ko ma dai menene ta zama matarka, ka yi haƙuri ka ba ta kulawa kamar mata da miji, kaga a haka za ku fahimci juna." Saurin dakatar da shi Arif ya ce, "Yasir, ashe ba ka so na? Baka san zafin abin da aka yi min ba kake faɗa min haka? Ta ya zan zauna da karuwa mara asali? Wallahi tallahi ka san ko wane ne ni, ba ni da burin auren ƙwailan mace, balle yarinyar da ta gama tambaɗewa a waje." Yasir shi ma ya katse shi da ce, "A'a Arif, kai ma fa ba abin da ba ka yi. Kuma yanzu tunda ta zama matarka ai sai kai haƙuri ka zauna da ita cikin lumana. Idan ba haka ba to wani irin zama za ka yi da ita bayan ta zama matarka ba ka da yanda za ka yi?" Arif ya ce, "Ka gani, ba na son maganar banza. Kai ne ya kamata a ce ka kwantar min da hankali, amma na ga kamar ƙara tada min da hankali kake da wannan maganar. Kai me yasa ba za ka aure ta ba?" Yasir ya ce, "A'a, ni ba zan aure ta ba don ina da Nadira.
Ta ishe ni, me zan yi da wata? Ka je can ka kai ta fama da matarka. Kaga za ka daina bin shegun 'yan matanka ɗin nan masu jin tsoronka. Tsaki Arif ya ce, "Kai ka sani ɗan iska kawai, ni fa bani da ra'ayin mace kalar ta, shi sa har na yi mamakin jin sha'awarta da na yi. Yanzu kuma gaba ɗaya bana jin komi a kanta, tsabagen tsanar da zuciyata ta yi mata." Yasir ya ce, Arif kenan. Ni kan ba abin da zan ce sai dai na ce Allah ya ba ku zaman lafiya." Arif ya ce, "Ba amin ba ɗan iska, ka je can kai ta fama da neman budurwarka can, ba wai ka zo ka ishe ni ba." Yana faɗin haka ya kashe wayar ba tare da ya ji me Yasir zai ce mai ba, don ya san ya ci gaba da waya da shi tam sai sun yi faɗa. Arif dafa kanshi sannan ya koma ya kwanta yana saƙe-saƙe a cikin zuciyar shi. Su mama kuwa ana can sabon gidanta da 'yar motar ta Benz. Ya yi kyau sosai, ga masu aiki ko ta ina. Ba ta yi taro ba saboda mutuwar Abba, amma mutane huɗu sun zo, ciki har da maman Shahid. Sosai suka ci suka sha don Daddy ba abin da bai ajiye musu ba. Nafisa kuwa tana tare da Nadira sai Inna Larai, don Nadira ta fara motsi da hannuwanta. Ido ne kawai bata buɗe ba. Shi ma saboda alluran da Dr. Mustapha yake mata ne, amma alhamdulillahi jikinta da sauƙi. Ƙarfe 4:30 na rana Daddy ya kiran Arif a waya, ya zo falon Granny. Bayan da ya iya haka ya shiryo ya nufo can. Ko da ya shiga, Granny ne kawai da Daddy ya gani ba Ammin shi. Zama ya sannan ya gaida su. Daddy bai amsa ba, ya ce, "Arif, me yasa baka je gurin ɗaurin aure ba?" Shiru sai da Daddy ya ƙara mishi magana sannan ya ce, "Daman Daddy na tashi kaina yana min ciwo ne." Daddy ya ce, "Shikenan, Allah ya sa da gaske kake. Abu na biyu shine wannan shine makullin gidana na nan Kazaure Road." Ya faɗa yana miƙa mishi. Amsa sannan Daddy ya ci gaba da cewa, "A nan za ku zauna kai da matarka, akwai komi na buƙata a can, komi a shirye yake a gidan, sauran motarka na sa a kai maka can." Arif ya ce, "Tom Daddy, na gode, Allah ya saka da alheri. Amma Daddy, dan Allah me zai hana mu fara zama a nan tunda akwai guri a sama part ɗina, babu abin da babu komai a nan, akwai wasu ɗakuna da yawa a gidan, in ya so daga baya sai mu koma can." Daddy ya ce, "A ku je can gidanku ku fara rayuwarku a can, ina ganin zai fi maka gaskiya a kan nan." Arif abin da ya sa ya ce haka, ya san kafin su koma can gidan ya riga da ya rabu da ita. Granny ta ce, "Waziri, kamar yadda ya faɗi, ni na fi son su zauna a nan saboda mu dinga ganin yadda rayuwarsu za ta kasance, kar ya dinga takura mata." Daddy ya ce, "Shi kenan, ku zauna a nan ɗin, amma zan sa a canza komai na part ɗin naka." Arif ya ce, "Tom Daddy, na gode." Daddy ya ce, "Sannan kuma zan sa a haɗa mata akwati da duka kayan ciki. Ka kira antinka Anisha tunda tana London ta haɗa maka komai a akwatin. Gobe zuwa jibi nake son a kawo shi Najeriya. Kuma ka shirya ka je ka ganta a asibiti yanzun nan. Wannan umarni na ne." Arif "Tom" kawai ya ce, don Daddy ya ɗaura mishi nauyi da yawa. Sannan suka haɗa mishi nasiha akan abin da ya shafi zaman aure. Arif kuwa yana barin part ɗin Granny ya nufa na Ammi. Tana ɗaki zaune akan sallaya, ta idar da sallar la'asar ne bata tashi ba har lokacin tana tasbihi. Kwanciya ya kwantar da kanshi akan cinyarta ya ce, "Ammi, ina wuni?" Ammi ta shafa yalwataccen gashin ta ce, "Lafiya lau my son, ya kake?" Arif ya ce, "Ammi, ba ni da lafiya. Daddy da Granny sun sa ni gaba." Ya kwashe yadda suka yi faɗa mata. Ammi ta ce, "My son, ku je can gidan don ni wallahi bana ƙaunar ganin ko fuskarta." Arif ya ce, "Sorry Ammi, ni bana son na zauna da ita a can gidan, na fi son na fara zama da wacce nake ƙauna a gidan." Ammi ta ce, "Shi kenan my son, sai ka kira Anisha kafin Daddy ya yi fushi." Arif bai ce komi ba, kawai ya gyara kwanciyar shi a kan cinyarta, ita kuma ta shafa kan shi. Anisha ƙanwar Ammi ce da ke London. Arif bai farka ba sai da Ammi ta tada shi don ganin yamma ta fara yi sosai. Ya shirya ya je asibiti kar Daddy ya san bai je ba.